A tawa fahimtar, a nawa ganin, ba shugabanni ba ne kaɗai marasa adalci. Mu ma talakawan da ake jagoranta ba ma da adalci, kuma ba ma ƙoƙarin sauke nauyi da haƙƙoƙin da Allah ya ɗora mana na haƙƙin yi masa ɗa'a da biyayya a cikin abin da ya umarce mu daga nassin Ƙur'ani ko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan adam ya iya kukan babu, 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 amma ɗan adam bai iya kukan ya samu ba. Ka lura da duk wanda yake zuwa yana ma kukan babu, babu, to zai wuya in ya samu kuma ya zo suka yi na cewa ya samu. Kafin a cikin mutane ka samu wanda yake cewa bana tafi bara, ka samu dubbai da suke cewa bara tafi bana. Kuma idan ka je ka auna tattalin arzikinsa, za ka samu abin da yake da shi bana ba shi da shi a bara, amma har yanzu bara yake yabawa da ta wuce, baya yaba bana. La in shakartum la azidannakum. Jama'a, ana son mutane su rinka godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a cikin nau'o'in ababe da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shi na daga ni'ima. Ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, da za ka ce za ka ƙididdige su, wallahi ba za ka iya bai, kamar yadda Ƙur'ani ya ambata mana. Idan ka gode, Allah zai ƙara ma. Wa sayajzi Allahu shakirin. Da sannu Allah ya ce zai saka waɗanda suke masu gode masa idan ya azurta su da ni'imomi. ‘Yan uwa, ni har kullum a fahimta ta, ba tsada ba ce abin gudu. Tsadar rayuwa yanzu ake kuka kuma ya tsada, tsadar ba ita ba ce abin gudu. Abin gudu shine rasa kuɗin mallakar abin da ya tsada. Ni a fahimta ta, mai abin siya a hannu, mai kuɗin siya a hannu bai ganin tsadar abu. Ba kwa ganin ɗabi'ar ɗan adam ma shin ya ga abu da arha, in yana da kuɗi gani yake abin banza ne, ya fi so ya ji abu da tsada. So duk abin da ya yi tsada, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka abin mallakarsa. Amma ka sani ita tsada tana da alaƙa da zamani ne. Jama'a, kuma gane me nake nufi? Kuma duk wani abu da ya tashi zaka samu baya yin ƙasa. Sannan akwai ta babbar ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, wanda da yawa daga cikin yan adam ba su gane. Zaka ji ana da kaza yana da arha, da kaza yana da arha. So ka auna arhar da, sannan ka auna wahalar kuɗin da. A tambaye ka a ce a mayar da wahalar kuɗin da, a mayar da arhar da, ka yarda? Ni dai zan ce maka ban yarda ba. Saboda da za ka iya karaɗe gari guda ba mai ₦10,000 tashi. Jama'a, ko mun gane? Ba wanda yake da arzikin da yake ₦10,000. So da abin yana da sauƙi, amma kuɗin mallakar abin kuma ya fi na yanzu wahala. Wani ya taɓa zuwa ya ce mini a gwamnatocin baya da suka wuce an sayar da shinkafa 750, 7,500. Yanzu shinkafa ta kai 20,000. Allah ya tsine waɗannan shugabanni. Subhanallah. Ka yi ta'addanci, ka yi zalunci. A musulunci baya daga cikin hikima a tsine wa shugaba. Sannan tsada ba ta da alaka da shugaba. Ita tsada tana da alaka da zamani ne. Da ka sai ana sayar da ita 7,500 a lokacin gwamnatin waɗansu, yanzu ta koma 20,000. To kafin waɗancan su kuma su hau su sayar da ita 7,500, a da ko 1,000 ma buhun shinkafa bai kai ba. Kenan su ma zalunci su ta'addanci su ne mai da ta 7,500, bayan da buhun shinkafa da kila bai kai ₦50 ba ma, yake ta tashi da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. To saboda haka tsada tana da alaƙa da zamani ne. Duk abin da ya yi tsada, ka roƙi Allah ya hore maka abin mallakarsa, to zai zama abin bai da wahala a wurinka. Abin bakin ciki shine yadda nake tausaya wa rayuwar mutane, ba sa son gode wa Allah cikin ni'imomi da yawa da ya musu, amma sun iya kuka idan Allah ya jarabce su. Za ka samu yanzu da wanda yake da naira miliyan 10, da wanda yake da miliyan 2, da wanda yake da miliyan 1, da wanda bai da naira miliyan 1, da wanda bai da ₦1,000 ma tashi da kanshi, kuma kowa kuka yake. Kai da baka da 1,000 kana kuka, shi mai miliyan 100 na kuka. To dan Allah, yaushe za a wayi gari dan adam yana gode wa Allah? A ababen da ake na rayuwa, menene aka fasa? Ba a fasa siyan motoci ba, ba a fasa ɗinka riguna ba, ba a fasa gina gidaje ba. Yayin da wani ya rasa shi kuma yayin wani Allah yake bashi. Sauraka shi shawarar da nake bayarwa ga duk wani wanda yake musulmi, ya yarda cewar Allah shine yake azurtawa, Allah shine yake talautawa. Kuma wannan talauci in Allah ya jarabce ka da shi, ko a mulkin waye sai ka yi shi. Haka wannan arziki in Allah ya jarabce ka da shi, ko a mulkin waye sai ka rasa shi. Ni dai wallahi bana tafi bara. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa baɗi tafi bana.
Kuma yana kyautata zaton in Allah ya tsawaita rayuwar ta kai baɗi, sai baɗi ta fi min bana daɗi, ko da ko a mulkin waye, saboda ina alakanta samuna bai da alaka da shugabancin wani, rasawa ta ba ta da alaka da shugabancin wani. Inna Allah yabsutu rizqa, Allah shine wanda yake yalwata arzikin shi liman ya sha, ga wanda ya ga dama ya so. Shine yake yalwatawa, wa yaqbidu, Allah shine kuma yake kama arzikin ya riƙe a hannunsa. Kuma cikin hikimar Allah, arzikin ya tashi daga gidan wani sai ga ya faɗa gidan wani. Zai ya kan samu an yi jerin family ɗaya ɗaya zamani kamar biyar a family ɗaya, kowa mai kuɗi. In kakannin kakannin masu kuɗi, jikoki sai ka samu talakawa ne. In waɗancan kakannin kakannin su talakawa ne, jikoki kuma sai ka samu masu kuɗi ne. To ya Allah, muna gode maka bisa ni'imomin da kai mana. Allah maɗaukakin sarki, ka ƙara ba mu damar gode maka. Kamar yadda ce yan uwa, baya daga cikin hikima aibaita shugabanni da zagin su. Aibaita shugaba ba abin da yake kawo shugaba sai dai shugaba ya ƙara lalacewa, ya kasa ɗabbaka adalcin da kake tunanin zai ɗabbaka shi. Addu'a da fatan alkhairi da nasiha irin wannan da muke yi, babu laifi ka yi ta zuwa gare su, a ce shugabanni, ku ji tsoron Allah. In kun mutu, Allah zai tume ku akan talakawan cin su da shan su da lafiyar su da tsaron su. Allah ya danka shi a hannunku. Idan kuka yi sakaci, ba ku yi abin da ya kamata ba, Allah zai tambaye ku ranar za ku kasa ba da amsa. Duka wani shugaba, na ce shugaba, tun daga matakin shugaban kasa, gwamna, dan majalisar tarayya, na jiha, kamsila, ciyamomi, har da masu anguwanni, har ta ni kashin kaina na cewa ji tsoron Allah, dan ni ma shugaba ne a inda nake shugabanci, ko dai a gurin aiki, ko a cikin gidana, ko a unguwarmu. Mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu yi adalci, don in Allah ya tambaye mu ranar kiyama mu ba shi amsa. Mabiya kuma, Allah ya ba mu ikon ci gaba da muku addu'a da fata na alkhairi. Idan ka tambaye ni waye matsalar Najeriya, matakin farko zan ce maka ni ne matsalar Najeriya, sannan sai kai, sannan sai ke, sannan sai cameraman, sannan sai ku masu sauraron karatu, sai kaza. Idan na gyara, ka gyara, kuka gyara, gaba ɗaya mu, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana mafita ta inda ba ma tunani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Haka in muka gyara, yanzu misali da za a ɗauki miliyan 100 a ce ke hajiya wance, in goma zaki je ki raba wannan miliyan 100 wa 'yan unguwa masu ƙaramin ƙarfi. Kina da imanin gaske ne ki iya raba miliyan 50? Miliyan 50 za ki shaƙe ta aljihunki. Miliyan 50 ɗin da za ki raba ma sai kin zaɓa, ba wai za ki duba wanda ya dace ba ne. To yanzu ke gwamna ce ko shugaban ƙasa ce? Ba gwamna ba ce, ba shugaban ƙasa ba ce, talaka ce daga cikin talakoki aka baki abin da za ki ba talakawa, ga irin aika aikan da kika yi. Lokacin corona akwai gwamnonin wasu jihohin da suka ɗauki tallafi suka ce a raba wa waɗanda suke gajiyayyu. Waɗanda aka raba ɗin ba a cikin 'yan majalisu da ciyawomi da kamsiloli aka ɗauko su ba, ɗauko su aka yi daga cikin community na al'umma na anguwanni. Aka ɗauko wanda ake ganin suna da kamala da kima, aka ba su, aka ce su raba. Sun raba yadda ya kamata? Yanzu laifin na talakawa ne, mabiya ne, ko kuma na laifin shugabanni? Sai mu ce mabiya. Sannan waɗannan shugabannin gaba ɗayansu su ma daga cikin mu suke. Da suna fatan Allah ya ba su dama irin wannan su yi mana adalci, su kyautata. Damar ta samu. Wala Allah ko rashin adalci mabiya ya sa Allah ya kasu ba su ɗabbaka damar, wala Allah zalunci irin na ɗan adam kuma ya sa sun yi zalunci, sun kasa yin adalci irin wanda ya kamata su yi mana. Saboda haka shugabanni su ji tsoron Allah, talakawa mu ji tsoron Allah. Wallahi ta hanyar haka ne kaɗai za mu samu fita daga cikin halin kuncin rayuwar da muke ciki. Kuma ka je ka samu duk wanda yake bin Allah gwargwado, yake bin karantarwar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwado, wala duk wannan halin tsananin rayuwar shi bai damu shi, saboda ya san arzikin daga Allah ne, rasawar daga Allah ce. Ni a ƙashin kaina ban taɓa wayar gari ba ni da ko kwandala ba, sannan in rinka ji a jikina cewar wai zan wani ba ni da ko kwandala ba. Ina waye gari ba ni da ko sisi, ina nan, ina nan, ina nan, ina nan, ina tsammanin nan da anjima anjima Allah zai bani. In anjima bai bani ba, ina ƙara sare ɗaya anjima. In bai bani ba, ina sa ran gobe zai bani. In bai bani ba gobe, ina sa ran zai bani jibi. In na ga an yi kwanaki Allah bai bani ba, to ina ji cewar Allah yana tara mini, idan suka tashi zuwa a dunkule za su zo. Kuma wallahi hakan ake yi. Wata ran nakan iya wayar gari ina da hidimomi iri-iri na zuwa gurare mabambanta, sai in ga ba ni da yadda zan yi in samu halin tafiyar, amma ba na cire tsammanin zani. Kuma wallahi cikin ikon Allah, cikin wannan yini sai kaga Ubangiji ya kawo budin da babu inda babu ta inda baka taɓa zato ko tunani. Samu yana da alaka da yadda kake kyautata wa Ubangiji zato ne, kamar yadda rashi yana da alaka da yadda kake munana wa Ubangiji zato ne. A hadisul qudsi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya ce ina nan a inda bawa yake zatona. In kai zaton Allah zai baka, Allah zai baka. In kai tunanin Allah zai hana maka, Allah zai hana. Amma shawara ga dukkan wani ɗan Najeriya, don ita ce ƙasata wadda nake ciki, na san gwargwadon halayyar mutanen ciki, shine ka gyara, in gyara, in gyara zuciyata, in sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora min na iyalai da 'ya'ya da iyaye da 'yan uwa, in sauke nauyin da Allah ya ɗora min na makwabta, in sauke nauyin da Allah ya ɗora min na cewar wajibi ne in bauta masa a lokacin da yake so kuma kamar yadda yake so. Mu gani in Allah bai mana canji ba. Babu wani ƙwallon takadarin shugaban da al'ummarsa za su bi Allah, shi kuma Allah ya bari ya zalunce su. Yankin nafas a cikin mu suke jama'a, daga cikin talakawan anguwarku ne wani zai za a haɗa baki da shi, talaka irin ka, a ɗauke ka a ce ana neman ₦500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 5. Yanzu gwamna ne ya sauko da kujerar shi zo ya kama ka, talaka ne dan uwanka. Ko shugaban ƙasa ne, a'a, talaka ne dan uwanka. Ake kama mutane, yara ƙanana, na musu fyaɗe, mazansu da matansu. Gwamna ne ya sauko fyaɗe da yarinyar ta layin ku ko wancan ɗan da layin ku ko shugaban ƙasa. To amma kai har kulliyo mutum da laifi tudu ne, baka ganin abin da kake na saban Allah, abin da kake gani na saban Allah wani kake. Mun manta da maganar Sayyidina Umar cewar ku rinka yi wa kanku hisabi kafin ran da Allah zai zo yi muku hisabi. Saboda shugabanni, kuna kuskure, akwai kurakuran ku, muna fatan Allah ya ba ku ikon gyarawa. Wasun ku suna da adalci, waɗansu ku ba su da adalci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba ku ikon yin adalci akan mu. Duk shugaban da ba zai iya mana adalci ba, Allah ka canza mana shi, ka kawo mana wanda ya fi shi duk yadda muke kyautata masa zato. Ya Allah, kuma in ka azurta mu da ni'ima, Allah ka ba mu ikon gode maka bisa ni'imar. In ka jarabce mu, Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Shawara ta ga dukkan wani wanda zai gani ko ya ji, don Allah kada tsada ta baka tsoro. Babban abin da ya kamata ya firgitar da kai shine rasa kuɗin mallakar abu. Amma ka tsaya kana wayo abu ya yi tsada, wayo, ba ranar saukowa, kullun tsada zai ci gaba da yi, kai kuma kullun kuka za ka ci gaba da yi. Ni ina fatan duk abin da ya yi tsanani, ya yi tsada, Allah ka hore mini kuɗin mallakarsa, domin duk abin da kake da yadda za ka yi ka mallake shi, to baka taɓa ganin tsadarsa. Muna roƙon Allah, duk abin da ya yi tsada, Allah in zai sauƙaƙo, Allah ka sauƙaƙa. In baka kaddara zai sauko ba, Allah ka hore mana abin mallakarsa. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara, ka ba mu shugabanni na gari, mu mabiya ka ba mu ikon yi musu da'a. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba mu ikon yi maka da'a cikin abin da ka umarce mu ko ka hane mu. Wani lokacin idan mun zo mun yi magana akan waɗansu daga cikin shugabanni, sai a ce ko shugabannin ne suka samu, ko muna neman wani abu gurin shugabanni. Babu abin da muke nema, abin da muke nema bai wuce yardar Allah ba. Muna fatan Allah ya sa mu faɗi abin da in mun tashi a gaban shi ranar kiyama muna da dalilan da za mu kare kanmu. Allah kar ka sa mu yi zance ko magana da za mu tashi gaba ga Allah ranar kiyama mu kasa kare kawunanmu. Kuma duk abin da ya tsanani, ni dai na ce maganinsa Allah. Kuma ko shakka babu, ko shakka babu, ina rantsewa da Allah, muna yin maganan nan ne da zuciya ɗaya domin al'umma almusulmi zukatansu su gyaru, mu haɗu ga Allah salin alim. Ni mai laifi ne, kai mai laifi ne, mu nemi gafarar Ubangiji. Ta hanyar haka Allah sai ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.